An ce ka ce.
Duk da gani har tsawon daren da gwamnati tarayya ta yi da ƙungiyar kwadago na kamo bakin zaren zanga-zangar da ƙungiyar ta shirya a Laraba na kashe-kashe dai an ga ƙungiyar suna gudanar zanga-zangar da suka ce matsalolin tsaro ne fa dole su ɗaukar cewa ya kamata gwamnati ta yi kamar tana yi. Amma tuni zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya hango majalisar tana ƙarin haske cewa ta aminta da maganar sanya amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wurin kada ƙuri'u a wannan ƙasa.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi yana baje wani bayanin alwashinsa ga dukkanin masu tunanin zai mara baya ne ga wani ɗan takara ba tashi takara ta ƙashin kai ba, inda aka ji Rotimi Amaechin yana baje bayanin cewa ba zai yarda ya zama mataimakin kowa ba a taka takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027 da ke tafe. Sai dai kuma ita jam'iyyar haɗakan ta ADC tana aka ji ta balla tana wani kakkausan kalami ga hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya da ta ce shugaban ƙasa yana da cikakken 'yancin kakaba dokar ta ɓaci a kowace jiha a wannan ƙasa. Jam'iyyar haɗakan ta ADC ta ce wannan dama da aka baiwa shugaban ƙasan ta zama barazana ga tsarin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa.
Duk da umarni na kuliya manta sabala cewa a tsaya inda ake karin maganar sanya gilashi mai duhu a motoci da akasin shin dardesa da tare ƙasar nan ta hana. A gefe guda sufeto janar na 'yan sanda ne da yake tabbatar da cewa ba a karya doka ba wurin tirsasa a cire gilashin mai duhu. Cakuwa tuni daga zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya majalisar wakilan ta bara tana tabbatar da cewa fa dolen dole a koma a yi garan bawul wa dokan nan na haraji da ta rattabawa hannu da muku an cambala hannu a cikin shi.
A ƙarshe dai tsohon gwamnan jihar Neja kuma tsohon shugaban ƙungiyar tsaffin gwamnonin Najeriya, Babangida Aliyu ya bare yana tabbatarwa da 'yan Najeriya haɗarin da ke tattare a cikin tsarin nan na jam'iyya ɗaya tilo a wannan ƙasa da jam'iyyar APC take ƙoƙarin yi kafin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yana mai ƙara da cewa yadda ake ci gaba da tsorata 'ya'yan jam'iyyar adawa suna koma jam'iyyar APC, wannan da zai iya zama wani haɗari ga wannan ƙasa. Su kuwa 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke biyayya ga ɓangaren shugabancin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, tuna ka ji su ma suna barazana ga gwamna Bala Muhammad dan jihar Bauchin da suka ce matuƙar dai wani abu ya faru da 'ya'yan jam'iyyar PDP to za su ɗora alhaki ne a kansa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4148 tintin. Maganar zaman kwamitin tuntuɓar jam'iyyar PDP da take kai kawo wurin tabbatar da cewa ita take riƙe da shugabanci ƙarƙashin Tanimu Turaki. Dabla tana tabbatar da cewa ta fai gani da tsaffin gwamnonin jam'iyyar PDP da ma dai tsaffin ministoci. Ganin dai a cewa ta wani ɓangare ne na tabbatarwa da duniya cewa ita take da jarragamar jam'iyyar PDP da aka halatta, ba ɓangaren ya sauken da ke ci gaba da kai kawo ba. Ganin yaƙi wasu daga cikin tsaffin gwamnonin jam'iyyar PDP da suka haɗa da Mu'azu Babangida Ali, Ibrahim Shekarau na Kano, da wasu ministocin da suka yi mulki lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Amma tuni aka hango Uyo Makinde na Oyo na tabbatar da cewa maganar ya maɗiɗi da ake yaɗawa cewa zai bar jam'iyyar PDP da koma jam'iyyar APC ƙarya ce tsagwarta, babu wani lokaci da ya yi wannan matsaya. A gefe guda ma dai can jihar Bauchi ne rahotanni ke nuna cewa jam'iyyar PDP ta katse zuwa gida biyu. Sailin da a gefe guda aka yi wasu jagorori suna ayyana kansu a matsayin shugabannin riko na jam'iyyar PDP da ba su ga maciji da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchin da ke jaragaman PDP a wani ɓangare.
Cakuwa daga majalisar dokokin jihar Sokoto, Gwamna Ahmad Ali ne da akan gashi ya girke daftarin kasafin kuɗin 2026 gaban zauren majalisar dokokin jihar da a cewar shi, kasafin kuɗi ne na zunzurutun kuɗi naira miliyan 758 da miliyan 700. A cewar shi dai ayyuka na dindindin zai laƙume zunzurutun kuɗi naira miliyan 551 da miliyan 400. Kaso 72 sa'ilin da ayyuka yau da kullum zai laƙume naira miliyan 207 da miliyan 200. Kimanin kaso 28 kenan. Tuni a gefe guda gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu take ƙara haske akan irin daɗi da ragadadan da 'yan Najeriya za su samu sakamakon dokokin harajin da za a fara amfani da su a watan Janairu. Amma Peter Obi na ADC Bala yana tabbatar da cewa da sakal. Magana fa na zahiri idan ana maganan tattara haraji, ana magana ne na amana da gaskiya da ma dai tsantsagwaron tsabaragen tsantsaini na kashe kuɗaɗen al'umma yadda ya kamata bayan an tattara daga su al'ummar. Amma dai dole mu ɗaukara cewa babban lamunci yadda ake amfani da kuɗaɗen haraji wurin kashe su al'ummar Najeriya ba. A gefe guda kuwa zaman zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya ya hango yadda majalisar ta karanta wasiƙa daga fadar shugaban ƙasa da ke nunar da yiwuwar gwama kasafin 2024 da 25 da ma dai na 26 da ke tafe. Mataimakin kakakin majalisar wakilan Benjamin Kalu ne da ya karanta wannan wasiƙa. Da rahotanni ke nuna da cewa da alamu dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai bayyana domin gabatar da kasafin kuɗi wannan shekara ba, sa'ilin da wani rahoton ke tabbatar da cewa zai iya gabatar da kasafin a Juma'a babbar ranar nan. Cakuwa a zauren hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, shugabanta Farfesa Amupitan da Bula yana tabbatarwa da majalisar dattijan Najeriya cewa yana muradin goyon bayanta wurin ganin an samu daman aiwatar da dokokin zaɓe gabanin zaɓen 2027 da ke tafe. A coci dai aiki zai tafi musu da tabbatar da ganin cewa zaɓen ya gudana da haɗin kai na majalisar dattijan Najeriya, musamman dai kwamitin da ya ƙunshi harkokin da suka shafi zaɓen wannan ƙasa. Amma a gefe guda shi tsohon minista na shari'a Abubakar Malamin da ke riƙe hukumar EFCC ne da ya ɓulle na tabbatar da cewa a zahirin gaskiya fa magana da na fara ɓamɓarowa na cewa kwamitin na Ayo Salami ya binciki shugaban EFCC na yanzu Olukoyede da kuma an same shi dama-dama da laifuka. Shi ya sanya aka kai samame gidaje na dama da ofisoshi na bayan fara togaɗo rubutun wannan silili da a ƙarshen ƙarshe dai ba a samu abin da ake muradi ba. Muhammad Bello Dokan da ke magana da yawun malamin da ya fitar da wannan sanarwa. Da coci dai fafutuka ne na tattare takardu na wancan bincike ba san cewa kifi na ganin kamar jar koma ba.
Sai dai kuma game da sabuwar dokar harajin da ake sa ran za ta fara aiki a watan Janairun shekarar 2026 ne aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bulla yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa akwai romon demokuraɗiyya da 'yan Najeriya za su warɓa matuƙar suka bayar da haɗin kai wajen biyan wannan haraji. Da shugaban ƙasa Tinubu ya ce akwai tarin tilin ayyuka na more rayuwa da za a yi wa 'yan Najeriya daga cikin kuɗaɗen harajin da idan an tattara su ba kowa zai amfana da su ba illa 'yan Najeriya da za a yi wa ayyuka baje-baje.
Da Najeriya da hango shugaba Bola Ahmad Tinubu yana ƙarin hasken cewa sabon dokan harajin Najeriya zai zo da garaɓasa da a hahawa al'ummar Najeriya da labari mai kyawu cayi fata da gari lamiri. Da ba dai tun aka tsorata da firgitan Najeriya cewa harajin nan fa komai sai an cire marshi. To amma cewa kuke harajin ba zai shafi talaka mai ƙaramin ƙarfi ba. In dai da gaske na to talakawan za su aminta da shi alakai mu Janairun. Amma in suka ga ba haka fa za su tada tambotsa cewa ba fa za su lamunta ba. Domin dai kayan hatsin nan ba tsada yake da ƙwari ba. Mara su samu abin da za su iya bada harajin in an ce su bada kenan. To amma ko ba menene ɗan Najeriya ya ce dako za a yi. Watan Janairun nan ta yi a fara dokar harajin nan mu ga ma yaya take ni walla.
Daga can kuwa wata tawaga aka hango tayo takakkiya tun daga garin Ali zuwa gidan rediyo Nagarta domin ziyarar gani da idanu, saboda irin nagartattun shirye-shiryen da gidan rediyon Nagartan yake watsawa da suke faɗakar da al'umma a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. A lokacin wannan ziyara ce ma da aka ji jagoran tawagar, Alhaji Sharif Haruna garin Ali kuma Kadimul Maulud, ya bulle na cewa.
Ita hukuma wani abu ne na koli-koli a cikin mulkin ƙasa, wanda haƙƙin kula da dukkan wani haƙƙi na talaka wanda ya shafi rayuwarsa ta da kullum ta ta'allaka ne da gwamnati. To wajibi ne, ba mu rena gwamnati abin da take ba, amma wajibi ne gwamnati ta zage dantse, ta tsaya matuƙar tsayawa, ta kula da dukkan wannan abubuwa da suke faruwa. Domin abubuwan nan za ka gani mu 'yan ƙasa sai mu ga cewa kamar abu ne da bai taka kara ya karya ba. Yanzu ɗauki misali, juyin mulki aka yi a wata ƙasa, amma cikin 'yan mintuna Najeriya ta ɗau mataki, ta je ta taimaka an gyara wancan al'amari. Amma mu ga 'yan tsirarin mutane a Najeriya suna ta da hankalin mutane. To da haka mu muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, in dai har akwai dama da wata ƙarfin da za mu iya tallafi ga wata ƙasa, to ya kamata mu ma a ƙasar mu ƙoƙari mu kawo irin wannan gyara. Mu ji tsoron Allah. Ita wannan duniya fa tamkar cin kasuwa muka zo, tunda an ɗaure mu da ayan nan ta kullum nafsin za'iqatul maut. Kuma mutum ya sani abin fa da ya shuka shi yake girba. Kana mutum ɗan musulmi, ka je ka datse hanya, ka kama mutumin da bai ji ba, bai gani ba, bai san laifin da i maka ba, kai baka san laifin da i ma ba, haka kawai wata ma ka ce sai an bada kaza ko an ɗan yi delay ba a bada kaza ɗin nan ba a kashe. To mutum fa isa ne ranar gobe kiyama haƙƙin wannan mutum kai na kan. Kuma mutumin nan ba san adadin bayan Allah da suke ci suke sha a ƙarƙashin sa ba. Idan an je an ce an sakale mutumin nan ko an kashe shi, ai an jefa wa'annan family ɗin gaba ɗaya a cikin tozarta. To saboda haka muna kira ga waɗanda suke irin wannan abubuwa su duba girman Allah, su duba darajarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su yi saranda, su yi gyara a cikin wannan al'amari. Waɗanda kuma suke taimakawa wayannan al'amura su sani cewa fa duk mutumin da ya haƙa ramin mugunta, to Bahaushe ya ce ya haƙa shi daidai ƙaurinsa. Idan wanda ya haƙa yana burma, to wata rana fa shi zai burma. To da haka muna jan hankalin wanda dai yake da hannu a cikin irin wannan lamari, ba mu cewa da ko wance ko waye ba, a'a, amma wanda duk ya san yana da hannu a cikin wannan lamari, muna haɗa shi da girman Allah, ya duba cewa Najeriya ƙasa ce wacce ba mu da wacce ta wuce ta. Ita ce abin alfaharinmu, ita ce ruhinmu, ita ce jininmu. Mu a matsayinmu na musulmi, in ka ɗauke garin Makka da Madina, ba wata ƙasa da muke so a duniya banda Najeriya. Dan a nan Allah ya yi mu, a nan arzikinmu da iyalanmu da komai namu yake. To ashe mu haɗu, mu haɗa kai da mu da jama'a ƙasa da gwamnati mu gyara ƙasar Najeriya. Wannan shine abin da ya kamace mu. Sannan malaman mu na addini ya kamata su ji tsoron Allah, su dinga faɗa wa gwamnati gaskiya. Ko ka yi bambaɗanci a gurin gwamnati ko baka yi ba, dole haƙƙinka na malami sai ta baka. To saboda haka kuma dama an ce abdal aljahal man qala kaumal alhaq inda sultan ja'ir. Idan ka zo ka ce zaka faɗa wa hukuma, ka fahimta ko, wani abu da hukuma take na rashin gaskiya, sai ka zo ka ce zaka ilmantar da ita, zaka dakatar da ita ga wannan abin, ka gaya mata ta bari, to wannan yana ɗaya daga cikin jihadi muhimmai. To saboda haka gaya wa gwamnati gaskiya da duk masu isa ko sarakuna ko waye wanda yake da hannu wanda zai iya taimakawa a samu zaman lafiya a Najeriya. To ya kamata malamai haƙƙin ku ne ku fito ku gaya wa gwamnati da duk wanda yake da hannu akan ya taimaka ya bada gudunmawa a ga cewa an samu zaman lafiya a Najeriya.
Alhaji Sharif Haruna garin Ali Kadimul Maulud kenan lokacin da ya janyo ta tawaga suka yo takakkiya tun daga garin Ali zuwa gidan rediyon Nagarta domin ziyarar gani da idanu, inda aka ji yana kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ta tashi tsaye wajen magance matsalolin tsaron wannan ƙasa. Matsalolin tsaron kuma da suka ɗauki sabon salon da ya bambanta da na shekarun baya ne ya sanya aka ji Honorable Sani Mahmud Shaban Ɗan Buram Zazzau kuma Bardan Kebbi ya bulle yana baje bayanin cewa matsalar tsaron da ake fuskanta a yanzu za a iya cewa wani tarihi ne ke ƙara maimaita kansa, saboda hakan tana faruwa duk bayan wasu karnuka da suka gabata. Sai dai kuma an ji yana mai ƙara cewa na wannan lokaci ya zo da wani sabon salo ne da yake da wuyar fahimtuwa.
Wato duk lokacin da aka ce duniya ƙarni an yi shekara 30, to duniya kanta takan shiga cikin wani hali na wani salo na rayuwa. Wannan tarihi ya nuna haka da dama. Iyayenmu da yayyinmu wanda suka ɗara mu a biyar shekara 60, 70 sun ga haka, sun ga salo na farko, sun ga salo na biyu. Salo da ke faruwa a yanzu, in ka duba, an wayi gari yau a gwamnatin ta a Amerika, shugaban ƙasar Amerika shi yake kiran sojoji yana cewa su je su karɓa wata jiha. A gwamnatin cifa, a demokradiyyar da ake, wanda duk duniya in aka ce demokradiyya aka ce Amerika yanzu ya kare. To yau a Amerika ne shugaban ƙasar Amerika yake ce sojoji su je su rikifa wani jiha ko su karɓe gwamnatin wani jiha, bai yadda ba. To kaga kenan wato an shiga wani sali na salo. Saboda haka abubuwan da suka fi ma'ana a yau a rayuwa, wata siyasan da za su kasance siyasa ce wanda za su kasance wanda da soja da wani dai mai kaki da farar hula za a haɗu a gabin gambiza.
Mulkin zai tafi soja soja, siyasa siyasa. Ma'ana me? Dole ne sojojin in sun ga za su iya tsarantawa, in akwai program ko kuma wani hanya na hidima wanda za a iya fitar da shi wanda zai cutar da al'umma, dole in aka ga irin da za su yi tasiri, ka karawo su su yi tasiri a wannan. A inda kuma ake ganin cewa farar hulan ne za su yi taka rawan da zai fidda al'umma. Ma'ana dai wato cututtuka sun yawa, talauci ya yawa, arziki na duniya, darajar na arzikin ma da yake duniya kansa yadda aka san shi a da, yanzu abin ɗaiɗaicewa yake daɗa yi. Kuma ana ta shugabanni shugabanni wanda suke ɓaro abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. Yau an wayi gari fa shugaban Amerika ne fa, ba dan an kai an dawo ba, shugaban Amerika cewa yake zai farma Najeriya. Ƙasa ce fa mai zaman kanta, mai tasirin kanta, a ce wai za a zo a yi mata wani gyara ko na addini ko na kasuwanci, ta ina za a fara? To saboda haka al'umma, ina ganin dukkan wannan abu tsarkake zuciya da kawo abubuwan da za su zama masu alfanu ga al'umma, masu amfani ga al'umma, da tsoron Allah shine zai mana mafita. Saboda doron da ka bar Allah, Allah zai barka. Mutane da dama mu a Afirka da nan Najeriya musamman, inda shugabanni suna kwatanta abubuwan da addinansu suka ce da tsoron Allah da aka ce, wallahi ba za mu kawo ga ba. To amma son rai yayi yawa, san duniya yayi yawa, za a tara dukiya mai ɗimbin yawa, amma kuma sai kaga ba ta da albarka, ba ta da tasiri. Juyin mulki, mu sani cewa yanzu ma aka fara. Domin me? Domin kan yunwa bata san sannu ba, yunwa bata san yi haƙuri ba, cuta bata san yi haƙuri ba. Saboda haka shugabanni su sani cewa muddin kawai gari kaga cewa al'umman garinku, al'umman ƙasanka sun kira ku sun ce zo kai mana dan majalisa, sun kira ku sun ce zo kai mana chairman na local government, sun kira ku sun ce zo kai mana sanata, sun kira ku sun ce zo mu tura ka ka zama mana wakilinmu, to ka sani cewa sun yi amanna da kai ne, sun yi na'am da kai, kuma suna ganin zaka iya kawo musu wani tasirin muhimmin ci gaba da ya taɓa rayuwarsu. To in ka je kai biris da su, ka ce kai kanka ka sani, kai dukiya ka sani, kai kullum sai dai ka sawo galaliyo, shadda, gezna, ka zo kana musu walƙiya kawai, kai ka tsallake su ko oho. To ka sani cewa an kai daman da su in sun yi haƙuri, ƙananan nan 'yan shekara 30 zuwa ƙasar nan, su ba za su yi haƙura ba, don ba za ka ci naka rayuwar maka zo ka tauye musu nasu. Saboda haka wannan alama ce da take nuna cewa juye-juyen mulkin da ake yi, bore da ake mashi a gabani, ba wani abu ke kawo sa ba, waɗanda ake ɗauran hakkinsu. To wallahi an dinga ganin juyin mulki kenan. Kuma juyin mulkin nan ko a cikin gidanka ma za a yi maka juyin mulki, ba ma sai ta gwamnati ba.
Honorable Sani Shaban Ɗanburan Zazzau kuma Bardan Kebbi kenan lokacin da yake baje bayani game da matsalolin tsaron da ake fuskanta a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kuma an ji yana mai ƙara da cewa matsalolin tsaron da wannan lokaci sun sha bamban da irin waɗanda ake gani duk bayan karnuka idan suka gabata. Da ya ce idan dai shugabanni a yankunan Afirka ba su ɗauki matakin saita ƙasashensu ba, to juyin mulki ma a ƙasashen Afirkan kamar ba a fara ba. Domin jin wannan cikakkiyar hira sai a tara bayan shirin An Ce Kace na wannan dare da kuma safiyar rana Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safiyar rana Alhamis ɗin idan Allah ya kai mu.
To sai dai a gefe guda maganar jan jikin ƙungiyar kwadago ta tare kasan da ta ce babu fa inda za ta kan zanga-zanga da ta shirya shi a Larabar da alƙalima ke da cewa bayan kwashe daren Talata ana gane tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙungiyar kwadagon da jami'an ta alƙalin ma ne dai suka hango 'yan ƙungiyar kwadagon a jihohi daban-daban suna nuna tambutse a titi da zanga-zangar da suka kira na lumana ne domin tabbatar da gwamnatin shugaba Tinubu cewa ta ribanya abin da take akan matsalolin tsaro. Daidai ƙungiyar kwadagon ta ce akwai fa matsala har yanzu idan ana maganar magance matsalolin tsaro a Najeriya. A daka gwamnatin ta sabunta kwazanta domin tabbatar da ganin cewa lamurra sun tafi yadda ya kamata. A gefe guda kuwa tuni zaman zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya ya hango majalisar wakilan tana karaske a matsayin wani garan bawul da take ƙoƙari wa kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da ce wata dai maganar kudirin dokar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a lokacin zaɓe fata aminta da shi. Za kuma ta tabbatar da ganin cewa madamar kudirin garan baro kundin tsarin mulkin ƙasan ya samu shiga. To a riƙa amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ne a lokacin zaɓuka da tabbatar da ganin cewa wannan matsaya da aka ɗauka an aiwatar da shi.
Duk kuwa su 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP reshen jihar Bauchin da ke biyayya ga shugabancin jam'iyyar PDP na ɓangaren Alhaji Abdurrahman Muhammad da kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ne aka ji sun bara suna mai tabbatar da duniya cewa dukkanin wani abu da ya faru da 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ba kowa ya kamata a ɗorawa alhakin taɓarɓarewar matsalar na jam'iyyar PDP ba, illa dai gwamna Bala Muhammad ɗin jihar Bauchin da suka ce shine fi dacewa a ɗorawa wannan alhaki. Mambobin da jam'iyyar PDP da ke biyayya ga ɓangaren ministan babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdurrahman Muhammad suna mai ƙara tabbatar da duniya ne kiransu da amince da shugabancin na Abdurrahman Muhammad ɗin a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a hukumance. Inda aka ji kwamitin yana mai ƙara tabbatar da cewa zai ci gaba da jajircewarsa wajen ganin cewa ɓangaren Abdurrahman Muhammad ɗin sun kasance a matsayin su ne suke jagorancin ragamar jam'iyyar PDP. To sai kuma ita tawagar nan ta samar da ayyuka ga matasa ta karamar hukumar Soba ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yakubu Hudu ta Injiniya Suleiman Yaya Cifa aka hanga ta dira a sansanin horar da sabbin sojoji da ke Zaria, wanda aka fi sani da depot a turanci, da aka hanga suna bikin yaye sabbin kuratan da Injiniya Suleiman Yaya Cifa ya kai goro ya kai mari wajen ganin cewa matasan karamar hukumar Soban sun samu aikin sojan, wanda a lokacin yayin nema aka ji jagoran kwamitin Alhaji Yakubu Nuhu ya balle yana karawa da cewa.
A yau mun zo ne domin ainihin yayan wa'annan ɗalibai a yaran yara da suka gama aikin training na soja kamar yadda hukumar soja ta tsara. Yau wannan rana ce da take yaye wa'annan sojoji da aka ba su training na wata 6. Shi sa muka zo muka witnessing ɗin wannan occasion kamar yadda Injiniya Suleiman Yahaya Cifa ya wakilto mu, kuma mun yi witnessing ɗin wannan abu, an yi shi lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara ainihin kawo mana ci gaba ta fannin samun daman da za mu samu sojoji a ƙaramar hukumar Soba.
Ko za ka yi masu sauraro bayanin wace irin yara da suka samu mukamai daban-daban baya ga soja?
A yanzu sojoji wanda injiniya ya musu hanya suka samu ya taimaka musu suka shiga wannan aiki, muna da mutum 12 daidai tun daga 87 RR, watan shine ana nufin RR, watan recruitment intake. Sannan muka sami ɓangaren polisawa, su ma mun samu mutum 18 wanda su ma kowanne ya gama training, kowanne an tura su wurin ayyukansu. Akwai ɓangaren civil defense wanda su ne ake kira jami'an tsaro na farin kaya, su ma na injiniya ya samar da yara guda huɗu daga ƙaramar hukumar Soba, dukkansu suna wuraren ayyukansu. Sannan akwai da yake shi ma an samu nasarar samun masa aiki, yana ainihin hukumar kashe gobara, ita ce ake kira fire service. Akwai yan asalin karamar hukumar Soba farar hula wanda aka samu musu aiki mutum biyu. Akwai yaro Abdulaziz Usman wanda shi an samu shi aiki a wata ma'aikata da ake kiranta NIMET a Abuja. Akwai Mubarak Muhammad wanda yaro ne dan Soba, shi ma an samu masa aiki a ma'aikatan ilimi ta tarayya. Saboda haka waɗannan mutane wanda Allah ya sa ta fannin pensionable gratuity da pension, su mutum 37 wanda injiniya ya samu musu da wannan aiki.
Duk bisani ne shi ma dai aka ji ɗaya daga cikin sojojin da aka yi bikin yayin nasu a birnin Zazzau ɗin, aka ji shi ma yana cewa.
Sunana Abdullahi Ahmad, na fito daga ƙaramar hukumar Soba, wanda yanzu dai ina zaune a nan garin Zaria ne. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, sannan kuma da taimakon a ɗan majalisar Soba da ya taimaka mana da gurin Injiniya Suleiman Yahaya, wanda ya jajirce gurin daga cewa mun samu aiki, kuma alhamdulillah ya yi tsayuwa tsayin daka har ga mun samu, kuma gashi Allah Subhanahu wata'ala ya sa mun kai ga ƙarshe, ba mu samu wani tangarɗa ko wani karaya ko a ce gashi wani ya samu wani a rauni ko kuma wani hatsaniya na cewa gashi an kore shi ba. Yanda aka kawo mu kuma alhamdulillah mu biyun gashi kuma Allah ya sa mun fita lafiya. Muna godiya kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan aiki da muka shiga, Allah ya sa mu addinin musulunci taimako, kuma Allah ya taimake mu ya raba mu da cin hanci, dukkanin abin da zai kawo rashawa a ciki Allah ya ɗauke mana shi.
Shugaban kwamitin ɗaukar ayyuka na Injiniya Suleiman Yahaya Cifa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar Soba, Alhaji Yakubu Hudu Cifa, lokacin Da yake zayyano irin adadin mutane da Injiniya Suleiman Yari Cifan ya samarwa da aiki a ƙaramar hukumar Soban, da shi ma dai aka ji ɗaya daga cikin sojojin da suka sami yaye a cibiyar horar da sabbin sojojin da ke Zaria ya tofa nashi albarkacin baki.
To sai dai can a gefe guda, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ne ya ɓule na tabbatar da cewa duk da umarnin kotu na cewa a dakata inda ake sakamakon lauyi da suka shigar da ƙara kan dokar da sanda tare kasan take son ta aiwatar na haɗa amfani da gilashi mai duhu a mota, tuni rahotanni kenan da cewa Sufeto Janar ɗin ya ɓare na tabbatar da cewa babu wata doka da suka taka wurin hana amfani da gilashi mai duhun, musamman dai an motoci da suka ce za su fara aiwatar da wannan doka a 2 ga watan Janairu. Dama dai kotu tun ta ce a tsaya inda ake, domin dai har yanzu bata yi matsaya da yanke hukunci kan wannan sarƙa-sarƙa da lauyan suka shigar da rundunar 'yan sandan ƙara ba. Sai dai a gefe guda, tuni zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya hango 'yan majalisar wakilan suna ɗaukara cewa fa magana na zahiri akwai abin da suka ci kwikwiya a cikin dokar harajin da suka aminta da shi. Amma kiri da muzu bayan fitowar dokar harajin daga fadar shugaban kasa fa sun ga an canbala musu hannu. An yi dama-dama da wani ɓangaren da ɗan majalisa da suke ɗaga kara cewa ya dai kamata a yi dukkanin mayuwa wurin garan bawulo wannan doka da majalisar wakilai ta ce za a ƙara dubin shi. A mai karatun ta natsu domin tabbatar da ganin cewa ya dace da muradun al'ummar Najeriya.
To sai dai kuma sa'o'i kaɗan da aka ji shi tsohon ministan sufurin tare Najeriya Rotimi Amaechi ya bulla yana fayyace wani alwashi ga dukkanin masu tunanin cewa zai mara baya ne a takarar shugaban ƙasa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, ba takara zai ta kashin kansa ba. Rotimi Amaechin yana mai ƙara jaddadawa dukkanin masu wancan tunani cewa su gane shi ma dai zai taka takara ne ta kashin kansa, ba zai yadda ya zama mataimakin kowa ba a taka takarar shugabancin ƙasar da za a yi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Dama dai akwai raɗe-raɗi da ake ta kaina da su na cewa tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin zai iya zama mataimaki na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar a sha'awarsa ta sake tsayawa takara a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Amma kuma sai aka ji a lokacin da yake magana a wani taro da ya gudana a birnin Abuja, Rotimi Amaechin yana mai fayyace cewa shi ma dai zai tsaya takarar shugaban ƙasa ne kamar yadda kowa yake da muradin tsayawa takarar shugaban ƙasar, ba wai zai tsaya a matsayin wani mataimakin ɗan takara ne ba, wanda har ma aka ji yana mai ƙara da cewa yadda kowa yake ƙwalla fare akan tikitin taka takarar shugaban ƙasar a zaɓen shekarar 2027, shi ma dai haka yake da wannan muradi a zuciya. Saboda haka ne yake mai ƙara tabbatarwa da dukkanin waɗanda suke tunanin cewa zai tsaya ne a matsayin mataimakin Alhaji Atiku Abubakar da ya ce su kaudo nan tunani, shi ma tashi takarar zai yi ta ƙashin kansa. Daga nan ne kuma aka je na mai ƙara ƙorafin cewa saboda dai ofishin mataimakin shugaban ƙasa ofishi ne da yake akan tsari na rashin iko, wanda yake mai ganin cewa da ma dai a ce ya zama mataimakin shugaban ƙasa a wannan ƙasa, gwara kawai ya jira idan dai Allah ya kai ga aka samu nasarar lashe zaɓe ya tsaya kawai a matsayin minista. Yana ganin cewa wannan ofishi nashi na minista zai fiye masa ofishi ne mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai kuma ita tuna aka ji jam'iyyar haɗakan da ake ta hankoron ganin an taka mata takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ta balla tana sukar wani mataki da kotun kolin tare Najeriya ta yanke akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da kakaba dokar ta bacin da ya a jihar Rivers, da jam'iyyar haɗakan ta ADC da ta nuna cewa bai dace a ce shugaban ƙasar yana da iko da zai iya kakaba dokar ta ɓaci ga jihar wani zaɓaɓɓen gwamna ba. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji kotun kolin tana mai tabbatarwa da jam'iyyar haɗakan ta ADC cewa shugaban ƙasa yana da cikakken iko da zai iya kakaba dokar ta ɓaci ga dukkanin wata jiha a tarayyar Najeriya. Sai dai kuma ita jam'iyyar haɗakan ta ADC a nata mahangar tana ganin wannan hukunci na kotun kolin tarayyar Najeriya zai iya zama wani ganganci na ƙara gangara tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya cikin mawuyacin hali. Can ma dai ganin yadda ake ta canza tsarin dimokuraɗiyyar tarayyar Najeriya ne da jam'iyyar APC mai mulki ta ɗauko wani sabon salo ya sanya aka ji tsohon gwamnan jihar Neja kuma tsohon shugaban ƙungiyar tsaffin gwamnonin tarayyar Najeriya Babangida Aliyu ya bare yana tabbatarwa da 'yan Najeriya haɗarin da ke tattare da tsarin jam'iyya ɗaya da jam'iyyar APC ta ɗauko a wannan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa matuƙar dai jam'iyyar APC ta ci gaba da yin ƙarfa-ƙarfar barazana ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar adawa suna tsallakewa daga jam'iyyar adawa suna koma jam'iyyar APC mai mulki, da tsohon gwamnan Babangida Aliyu ya ce gaskiyar magana dai akwai matuƙar hatsari game demokradiyyar tarayyar Najeriya a ce an mai da tsarin demokradiyyar na jam'iyya ɗaya.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa KAPC mu talaka ba za mu yi ki ba a shekarar 2027, PDP kawai za mu yi. Saƙon Ibrahim akwai mai fambeguwa. Sakon mana gaba kuwa ya ce masu shirin an ce ka ce Allah ya kara muku basira da irin ƙoƙarin da kuke yi. Saƙon Abdulkadir mai zobo ka dage dinya. Mai wannan sako kuwa cewa yi an ce ka ce yana muku fatan alkhairi. Sako daga Bala Iruga Zangon Aya. Sakon mana gaba ya ce salam, duk mai son ƙuri'ar mu sai ya gina mana rijiyar tuƙa-tuƙa. Saƙon Inusa na Malam Sani ana ruwa hayin Alhaji Sango Tudun Iya. Abdujali Ungo Karfe Zaria City ko ya ce 'yan Najeriya ku daina mafarkin irin su Sardaunan Sokoto, su al'umma suke wa aiki ba tara kuɗi ba, su kuwa shugabanninmu na yanzu kuɗi kawai suke so su tara. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke bikin akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 529 kacakal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a zuba gaman katari ba kirin kuda gida ba tsigo sai kan madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sannan ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsaye hauro biya da ma da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba sai kada komiyar 'yan kwainu aiki su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.